Daɗi suke ci dama in sun hau mulkin mu mu sha wuya. To Allah ya azabtar da su fiye da yadda suka azabtar da mu. Ai duk waɗanda suka sa bayin Allah a gaba suke tsorata, suke zalunta su, suke musu irin cin kacar da suke ma ake mana, Allah ba zai taɓa barin su zauna lafiya ba. Wannan so mun taɓa ne. Amma ba dama iyan saboda Allah in banda ɗimuwa da rashin sanin kai da rashin imani da Allah da ran tashin kiyama da hisabi. Da shi gwamna ya ɗauka kun kusa ne ishi. Kun kusan ai shi ma yana nasa burin. To me yasa bai yi wa kansa ba? Duk wanda yake ai kowa ne yake daɗi ba yi shi ba. Ai yana son ya zama shugaban ƙasa. Ya ga bai zama ba. Saboda haka in Allah ya maka wa abu ka ɗauka babu Allah ko ba ruwanka da Allah, a'a sai wani dan shi ne sila. To ga silan nan. Kuma in ka ɗauka wancan na su yi maka wani abu ba Allah ba, to ga su nan. Saboda haka magana ce na cewa mu da aka jefa a cikin irin wannan masifa da bala'i da uƙubar tashin hankali na sace-sace, mai ta ba Allah haƙuri, Allah ka ji tausayin mu, ka gaggauta katse mana duk irin waɗannan masifu, ka mana tsarkakan mutane su zama su ne shugabanninmu, su ƙwato mana dukkan haƙuƙonmu da aka zalunce mu gida da waje.
A baya-bayan nan ga sato kasa katsin da ke faruwa tsakanin jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yaronsa a siyasa kuma zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ke ta kai komo. Shi gwamna yana ƙoƙarin komawa jam'iyyar APC mai mulki wadda ta wahalar da shi a lokacin da aka yi zaɓe, wadda har kotu aka je aka shafe tsawon watanni. Shin me Alhaji zai ce akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ai Bahaushe yana cewa in ka ga zomo ya gudo da kasuwa ya faɗa wuta, to wataƙila abin da ya gano a kasuwan ne ya hutar zafi.
Me Alhaji yake nufi?
To tare suke da ai. Kace can da ga irin abin da suke cewa da su can. To i gudu taron nan kuma zai koma can.
Ce a ci daɗi lafiya, Alhaji.
To ashe daɗi ake ci? Mu kuma muke shan wuya?
Shi Kwankwason ne ya faɗa.
A in ashe daɗi suke ci dama in sun hau mulkin mu mu sha wuya. To Allah ya azabtar da su fiye da yadda suka azabtar da mu. Ai duk waɗanda suka sa bayin Allah a gaba suke tsorata, suke zalunta su, suke musu irin cin kacar da suke ma ake mana, Allah ba zai taɓa barin su zauna lafiya ba. Wannan so mun taɓa ne. Amma ba dama iyan saboda Allah in banda ɗimuwa da rashin sanin kai da rashin imani da Allah da ran tashin kiyama da hisabi. Daman jam'iyyar tunda suka raba ta aka ce wacce ta taho a cikin ta ɗin sun rabu da sun zo wacce babu ita, ina za su je kenan dama?
Sun ce sun mata rajista, Alhaji.
To da kai mata rajista an karɓa ta rajistu, me yasa to suka rabe yanzu? Ai irin wannan abubuwa ne wanda yake mutane sai da ka ƙyale su da wannan duk Allah ya kaddara shi dan wuta ne, baka da wata dabara ka ce sai ka bar shi dan aljanna. Mu dai mai fatan Allah ya sa mu gama da duniya lafiya salin alimi, kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani. Mai fatan Allah ya sa dukkan magabatanmu da dukkan zuri'anmu da dukkan iyalanmu da dukkan majibanta al'amuranmu mu sadu da annabin rahama a cikin rahamar Allah a cikin aljanna firdausu ala, wanda za mu ganin Allah tare da su kowane juma'a. Muna tare da annabi dimin da'ima a kowace lokaci, a kowace rana, a kowane lokaci. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ne na ayoyi da Allah yake nuna mutane iyakarsu. Idan mutane suna ganin wani ne yake da ikon yin wani abu ba Allah ba, to ga su ga wani. Kuma in Allah ne yake yi shi, kuma Allah yana jiran mutane. Yanzu misali, idan da shi gwamna ya ɗauka kun kusa ne ishi, kun kusan ai shi ma yana nasa burin. To me yasa bai yi wa kansa ba? Duk wanda yake ai kowa ne yake daɗi ba yi shi ba. Ai yana son ya zama shugaban ƙasa. Ya ga bai zama ba. Saboda haka in Allah ya maka wa abu ka ɗauka babu Allah ko ba ruwanka da Allah, a'a sai wani dan shi ne sila. To ga silan nan. Kuma in ka ɗauka wancan na su yi maka wani abu ba Allah ba, to ga su nan. Saboda haka magana ce na cewa mu da aka jefa a cikin irin wannan masifa da bala'i da uƙubar tashin hankali na sace-sace, mai ta ba Allah haƙuri, mai ta ba Allah haƙuri, mai ta ba Allah haƙuri, mai ta tuba, mai ta tuba, mai ta tuba, mai ta istighfari, istighfari, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah ka ji tausayin mu, Ka gaggauta katse mana duk irin waɗannan masifu, ka mana tsarkakan mutane su zama su ne shugabanninmu, su kwato mana dukkan haƙuƙonmu da aka zalunce mu gida da waje, a danƙa wa kowanne mu haƙƙinsa, ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Mu tabbatar cewa duk abin da za a yi, ko ta wani irin hali, mun taimaka mun ga cewa Allah ya kawo mana tsarkakan mutane da za a zo a kafa raddil muzalim, kwamiti mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki, wanda za a zo a bi diddigin dukkan abubuwan da suka faru tun da farkon shiga masifar Najeriya a 1985 zuwa ƙarshen 2025 ɗin nan, har zuwa farkon 2026 ɗin nan, mu ga duk irin abin da kowa iya an bi diddigi gida da waje, sama da ƙasa, hagun da dama, kowane ɓangare, a gaya za a yi a ƙwato wa kowa da kowa haƙƙinsa, a danƙa masa, ya samu nutsuwa, yi kyakkyawan godiya ga Allah. A muga an kama waɗannan mutane, an hukunta su, an musu duk irin hukuncin da Allah ya so a yi musu, kamar yadda mafiya yau muke da fatan cewa a yi mana kowace irin rayuwa a musulunce, har muke ta fafatukan mu zaɓi musulmi da musulmi a matsayin shugabanni. Muka zo har gashi mun zo, amma kuma suka yi betrayal namu. To shi betrayal na mutum ba betrayal ne na addini ba. Addini baya saɓawa. Mai yin addini yake iya saɓawa. Saboda haka muke fatan mutane wanda suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi, duk wanda san ba munafiki ba ne a cikin malaman addini, to in fito barranta kansa duk abin da ke na daga zalunci da saɓan Allah, kuma ya tabbata ya taimaka iya iyawa, kamar yadda Allah ya ce kowane mai iko ya taimaka a ga cewa an kuɓutar da bayin Allah daga kowane irin ƙangi na zalunci da saɓo da irin duk abin da ke akwai ta hanyar shari'ar musulunci. Mu ga ya za a zo a tabbatar an kafa hukuma a musulunce, gida da waje, ko ina da ina, a kowace jiha, a ko ina inda dukkan musulmi ya yi imani, a zo a ce an kafa masa hukunci na musulunci. Barawo ga hukuncinsa, azzalimi ga hukuncinsa, fajiri ga hukuncinsa, kowa da kowane irin abu ga hukuncinsa. Wanda yi abin da ya kamata a yi masa abin da ya kamata, wanda bai yi abin da bai kamata ba a yi masa abin da ya kamata a yi masa a rashin kamata da yi. Saboda haka muke fatan yanzu dukkan wanda isan yana da hannu a cikin irin wani abu, ga kira na ƙarshe da fatan in yana da rabo a gurin Allah, ya gaggauta yin saranda, ya miƙa wuya ga Allah. Dama Islam shine miƙa wuya. In ka yi imani da Allah, to ka miƙa wuya. To sai ka zo ka fara yin wannan da kanka. Shi yasa nake ta ba su shawara cewa duk wanda suka kwashe mana dukiyar ƙasa tun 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 tuni, tun a lokacin soja, tun daga 85, tun daga lokacin da aka fara karɓo bashin IMF, su zo su kafa gidauniya wacce za a zo a kafa kwamiti nasu na ƙashin kansu, ba ma gwamnati ba. Su zo su tabbatar cewa an bincika duk faɗin ƙasar nan gaba ɗaya, gida da waje, birane da ƙauyuka da dazuzzuka, a ga dukkan adadin mutane suke cikin ƙangi na rashin lafiya da na yunwa da na talauci da na rashin aikin yi da na rashin sana'a da na rashin ilimi da rashin kiwon lafiya, duk a ga wani irin ɗauki da gudunmawa za a kawo musu, a warware duk wannan matsala tukuna gaba ɗaya, kafin ƙangin mulkin kuma izo wanda za a zo a yi juyin juhali, dukkan kowa da kowa ya shiga uku, in ban da mu da suka shiga uku, mu huto su shiga.
Ɗan mai da kai baya kaɗan, kai musu mummunan addu'a, kar su ce kana neman musu jaza'i ne fa, Alhaji.
Ka taɓa jin an ce annabi ya yi wa azzalimi addu'a?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taɓa jin annabi? Ai Allah, annabi cewa a taimaki ɓarayi, a taimaki masu kaya. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, za a taimaki ɓarayi? Ba sha ya musu addu'a ba, sha idan kuka hana su sata, kun taimake su. In kuka kwato wa wanda aka yi wa sata kayan su, kun taimaki masu kaya. Ba sha ya musu addu'a ba, an kiyaye musu addu'ar su yi kansu wana. Ai magana ce duk ni in gama ko ni kadai Abdulkarim Ɗayyibin, Allah ya yarda, duk wanda i zamani ni i mun mulki i zalunce ni, wallahi sai mu tsaya da shi a gaban Allah. Allah ya bi min haƙƙi na, an bi min. In kai baka so ka je.
Taimaka ka yafe musu, Alhaji.
Wallahi ba zan yafe ba.
Saƙonka na ƙarshe.
Ina fatan kowa da kowa ya gane irin abin da nake ina yi ne ba dan kaina ni kaɗai ba.
Uwata ta mutu, ubana ya mutu, kakanni na girma su huɗu duk sun mutu. Na san kuma ba ni zan raya ‘'ya'yana ba, Allah ne ke raya su. Ni ma ba kowa ne ke raya ni ba, Allah ne ke raya ni. Kuma Allah nan na kowa da kowa ne. Shine gatan kowa, shine gatan mara kowa. Saboda haka ku rabu da kowa, ku kama ga Allah. Duk wani irin da kowa ya kama Allah, ya zo mu haɗu. Mu zo mu ne dai bayan Allah ɗin da aka yi wannan irin cin kaca da rashin mutunci, mu zo mu ga za mu kadin kayan mu a cikin mutum ne da za mu samu tsarkakun mutane su zo su tsarkake mana duk ƙazantar da muke ciki a yanzu, kuma a hukunta duk ƙazantar da suka yi mana ƙazantar da saɓan Allah, zalunta bayan Allah.